Najeriya kitse daga wuta. To musamman abin da ya shafi tattalin arziki, ana kallon shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na gogaggen ɗan kasuwa kuma masani da tarin wayo akan abin da ya shafi tattalin arziki, dabarun tattalin arziki, ba wayo ba, dabarun tattalin arziki. To dabara ta kai wa mai shiga rijiya, ita kanta gwamnatin dabara ta kai wanka kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga 'yan Najeriya ba bash.
To shi Shi batu, kafin in faɗa abin da na jiwa bakunan al'umma, batu na tattalin arzikin ƙasa, ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba, talaka ne zai ƙara, ba su shugabanni ba ne za su ƙara.
Me ka juya a bakunan mutane?
Duk wani abu da za a yi na kwarzanta tafiyar da aka yi, ba su ya kamata su kwarzanta ta ba. Na ji daɗi kamar yadda kika faɗa, shine gari ba na saba ba. Al'ummar ƙasa ya kamata a bi kuturin nawa ya muka shekara, yaya rayuwar mu take. Kullum dama idan aka yi magana akan batun matsin tattalin arzikin ƙasa ko mashasharar tattalin arzikin ƙasa da ake ratsowa a ƙarni da lokuta daban-daban, shugabanni sukan fito su gaya duniya su ce ai yanzu mun fita. Su kuma al'ummar ƙasa su ce ba su ga fitar ba, saboda tunda ana manufofin ne domin al'umma, ba shugabanni ba ne ya kamata su faɗa. Kamar mai kiɗa ne da duma, ko mai kiɗa da ganga, ko mai kiɗa da kalangu, ko mai kiɗa da kuntigi, ko mai kiɗa da molo, ko mai kiɗa da garaya, wanda dai ya kaɗa, mai ji mai gani shi yake cewa kai, kiɗan nan ya tsima ne. Ba mai kiɗan ba ne yake cewa kiɗan nan ya tsima ku, a'a, mai jin kiɗan da aman gangar shi yake fitowa cewa makaɗin kiɗan da kai yau ya ratsa ne. To haka shugabanci yake da abin da yake da alaka da batu na tattalin arzikin ƙasa. Idan aka duba shekaru 2 da ake magana, tafiya jaci, duba da irin matsaloli da 'yan Najeriya suke fuskanta. Kuma shi tattalin arzikin ƙasa baya inganta ya zauna da gindinsa idan akwai matsaloli ƙanana ko manya a ƙasa. Tinubu ya yi magana a Katsina, a inda ya faɗa da bakinsa kamar yadda muka sha faɗa kafin ma, akwai ƙangin, akwai ƙarni ƙadami ko jallin da shi Tinubun da kanshi zai faɗa, a inda yake cewa masu arzikin duniya duk inda suke a faɗin duniya ba za su iya zuwa su saka jari ba idan akwai matsaloli na tsaro. Kuma in an duba a halin da ake ciki, batun tsaro batu ne mai girman gaske, duba da irin abubuwan da suke faruwa, waɗanda in aka tsaya aka duba su suka dabaibaye tafiyar tattalin arzikin ƙasa. Kuma shi kanshi tattalin arzikin ƙasa ba wai dabara ba ce ba, a tsarin da ake bi ake kulla alaka da manyan ƙasashe na duniya shi yake barin baya da kura. Kullum abin da muke magana, mukan ɗauki matakai da mu a gwamnatance shugabanni kamar yadda suke kirari a kankin kansu na ɗaukar duk wani mataki da za a tsamo 'yan Najeriya daga cikin ƙangi na tattalin arzikin ƙasa. Kuma shi yau akwai wani alƙalma ko akwai wasu alƙalma waɗanda in aka baje su a ƙasa, economic indicators, alƙalma ne waɗanda suke da alaƙa da nunin tafiyar tattalin arzikin ƙasa. Idan an tafi an kai garin muna fata, al'umma su ne za su furta da bakinsu su ce yau mun shekarar lafiya. In ka ji daɗi, baki baya ƙoro, baki sai ya faɗa. In baka ji daɗi ba, baki baya ƙoro, baki sai ya faɗa. Kuma idan aka duba rayuwa, har yanzu abubuwa da sauran tafiya, tunda shekaru 4 ba nan ba ne ba. Kuma a shekaru guda 2 da aka ɗauka a cikin tafiyar gwamnatin nan, akwai abubuwa da yawa wanda 'yan Najeriya suke da kyakkyawan tsammanin cewa ya kamata a ce cikin shekaru 2 ɗin an ci wani gaci mai ƙarfin gaske na tafiyar da kowa zai ɗauka cewa ƙara shi kawai ake jira. Amma akwai sauran tafiya, saboda tattalin arzikin ƙasa yakan ɗora akan wasu murafu manya waɗanda masu kallon abin ta bibiya irin ta basira da fikira na sanin tattalin arzikin ƙasa suke kallo wa 'yan ƙasa abin da ake ciki. Yanzu idan muka duba ɓangaren makamashi, yau idan aka duba tun da aka fara dimokuraɗiyya a jamhuriya ta huɗu a shekara ta 1999 zuwa yau, Har yanzu gano bakin zaren tabbatar da makamashi a cikin ƙasa ya tabbata ga dukkan wani nau'i da ake ganin shine zai tallafi tafiyar tattalin arzikin ƙasa, akwai sauran tafiya. Har yanzu akwai raji da ake ta magana cewa masana'antunmu sun durƙushe shekara da shekaru. Dawowarsu yana da alaƙa da kafuwar gindin zaman ɓangaren makamashi da ake ganin shine makasudin abin da yake riƙe tattalin arzikin ƙasa. Mun duba, za a tambayi al'umma ta fannin makamashi ya kuka gani a shekaru 2 nan da ake ta tafiya, ya makoma tattalin arzikin ƙasa take an duba da alakarta da makamashi? Shi makamashin nan ya samu silisin ƙarfin wutar megawatts da ƙasa take nema ta tabbatar da cewa masana'antu sun tsaya da gindinsu, an samu abin da ake so, wutar lantarki ta zauna da gindin ta yadda masu ƙananan sana'o'i da masu manyan sana'o'i da masu manyan kamfanoni, wanda in babu cikakkiyar wutar lantarki sukan dogara da diesel ɗin da ake zubawa manyan injina, wanda in sun yi hakan sukan ƙididdige abin da suke kashewa a irin wannan hanyoyin da suke sarrafa manya-manyan na'urorin da suke samar da kayayyakin da ake samarwa, banda nauci na cikin gida. Kuma wannan ƙididdigar takan ƙare a ƙarshe wajen end users, waɗanda su suke amfani da abin nan idan ya ci hannun jama'a. Wanda a yadda masana suke gani, da an samar da tsarin da zai tabbatar da makamashi ya zauna da gindin shi, da masana'antun ba su yi wukar gindi ba wajen gaya al'umma cewa mu ma hanyar da muke bi muna tasarrafin abubuwan da muke samarwa hanya ce mai tsada, wanda dole mu ma sai mun yi lissafin hanyar da za mu bi domin mu gama fitar mu. Ɗaya kenan. Idan aka duba ta fannin tsaro, abubuwa da a 'yan watanni kamar yadda muka sha a cikin faɗa a cikin wannan shirin, akwai guraren da aka samu sauƙi, akwai guraren da abubuwa suka riƙa dawowa yar gidan jiya wadda ita ce ba a su, akwai guraren kuma da zaki ga. Amma idan aka dubi ta fannin tsaro yanzu, tsaro idan aka duba a arewacin Najeriya, a ɓangaren arewa maso gabas, matsaloli na Boko Haram ƙara ta'azzara suke, suna dawowa. Har su waɗanda suke cikin wannan al'amari sun kai ga yanzu suna ikirarin sun fara kama garuruwa da wasu ƙananan hukumi a jihar Borno. Ɗaya kenan. Idan aka duba abin da yake faruwa a jihar Zamfara, idan aka duba abin da yake faruwa a Katsina, idan aka dinga ana duba abin da yake faruwa a Zamfara, Sokoto da Kebbi, za ka ji matsaloli nan da can, nan da can suna faruwa. Duk da dai ita hukuma idan aka duba a doro irin na adalci suna iya bakin ƙoƙarinsu, domin in ka kalli abin a matsayin kai kana ganin kamar ba a iya bakin ƙoƙari, ai mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo. Jami'anmu da ake tura filin daga su suka san irin haɗarin da suke fuskanta. Kai kana gida a kwance kana cewa babu abin da ake. To amma abin da ya kamata duk da irin wannan ɗin, ita gwamnati a matsaloli irin na tsaro ba a shantakewa a duba a ce a mun ɗauki kwakwaran matakai domin gano bakin zaren magance matsalar da take faruwa. Ai yaƙi da ta'addanci, kamar yadda masana suka yi ittifaki, yaƙi ne da in an faro shi babu ranar da za ka miƙe kafa ka ce kai ka ci nasara 100%, saboda abokin gaba wanda kullum ƙoƙari yake bullo da tsare-tsare da manufofi don ya ci dunanka ba zai yi ƙasa a gwiwa ba. Kullum yakan ɗauki numfashinka ya ga da wani irin yanayi ka gamsu da cewa ka gama ya ƙasa. In ya ga cewa akwai sauran 'yan dabaru da zai iya bullowa da su ya nuna maka cewa shi fa baka kau da shi baka cokan, to sai ya bullo baka mamaki. Asali usul ɗin abin da yake faruwa yanzu ake ganin matsalolin Boko Haram suna bayyana a yankin gabas, a gabas maso Arewa maso gabas.
arewa maso gabas.
To in aka tsaya aka duba waɗannan abubuwa suna da alaƙa da abin da yake daƙile tafiyar walwala al'umma. Kuma in aka duba ta fannin tattalin arzikin ƙasa, ƙulla alaƙa da ƙasashe na duniya waɗanda suke ba mu lamuni na tattare da wasu matsaloli da in mun yi tafiyar kamar tafiya ce wadda za ta ɗore, sai mu sake durƙushe a guri ɗaya, saboda matakan da suke ɗauka da sharaɗan da suke shimfiɗa mana a duk lokacin da muka ji da ƙoƙon bara da neman lamuni daga wajensu, abu ne da suke karya mana tafiya. To kula abu da za mu tsaya mu duba shi dai talaka abin da yake duba menene purchasing power ɗinsa, yaya ƙarfin yadda yake ganin rayuwarsa tana tafiya ta hanyar tasarrafi da abin da yake riƙe shi, ya tabbatar masa da hanyar da zai samu damar da zai ciyar da kanshi, zai ciyar da iyalin shi, zai ciyar da wani nasa.
Akan doron gwadabanci sau uku a rana ɗaya. Kuma in muka tsaya muka duba yau, shugabanni suna da jan aiki. Taɓarɓarewar kuɗaɗenmu da durƙushewar kuɗinmu na ƙasa ba ƙaramin al'amari ba ne da yake damun mu a yanzu. Saboda in aka duba yadda naira ta taɓarɓare, in aka duba yanayin yadda kuɗinmu ba sa daraja, in aka duba abin da talaka yake riƙewa. Kwanan nan aka yi bikin May Day ɗin nan wanda muka yi magana a cikin ranar ma'aikata.
Ma'aikata ta duniya ba.
A cikin wannan tafiyar muka kalli wasu abubuwa wanda ma'aikata suka koka da bakinsu cewa kuɗi da aka ƙara mafi ƙarancin albashi ₦70,000 ba inda take kai ma'aikaci. Kuma in kika tsaya kika kalla ƙarfin ma'aikaci da ya dogara akan albashi, albashin babu inda zai iya kai ka. Na sani ita Najeriya ƙasa ce ta kowa. Idan ana cikin wani kaka na tsada na inflationary pressure, matsin lamba ta fuskar tsadar ababen masarufi, ba ma'aikaci kaɗai ya shafa ba, kowane ɗan Najeriya ya shafe shi. To shi da abin da ya kamata a ci gwamnati ta ƙara ƙaimi a kai, a ɗauki duk wani mataki wanda zai yi a rage tsadar kayayyaki. Yanzu idan kika duba abubuwan da suka riga suka ɗan sauka, ko da yaya dai an ce ana ɗan samun ragi, amma tafiyar ba a nan ya kamata ta tsaya ba. Ya kamata abin ya fi haka. Ya kamata a bullo da ta hanya da za ta ba da tagomashin da in ka riƙe kuɗi ka ga darajar kuɗinka. Yanzu idan kina da ₦50,000, kana magidanci, baka da kayan abinci, yau wani ya ce ga 50,000 na baka kyauta kai ce fa ne, sai ka yi sa'a kuɗin zai kai maka gobe zuwa jibi, saboda kuɗin mu sun lalace. Ko manya-manyan masu kuɗi da suke aje kuɗaɗe a banki, idan suka tsaya suka kalli wani yanayi na irin kuɗaɗe da suka lalace. Yanzu in kana da naira biliyan 1, Khadija, da kayi nazari kayi wannan wato kwatance da abubuwan da suke faruwa a shekara ta 2011, mai naira miliyan 1000 a banki daidai take da naira miliyan 100 a wancan shekarar. Mai naira miliyan 1 a banki a yanzu daidai take da naira 100,000. Mai naira 100,000 a aljihunsa daidai take da naira 10,000. To idan kika tsaya kika duba, ai kuɗin ne ya lalace. In dai kuɗin ƙasa darajarsa ta karye ta faɗi wanwar, mai riƙe da kuɗin ba zai ga darajar kuɗinsa ba, kuma ba za ka ga wani abu da yake da alaƙa da inganci na walwalar tattalin arzikin ƙasa daga ɓangaren ɗaiɗaikun mutanen ma gabaki ɗaya. Wannan wasu abubuwa ne waɗanda idan aka ɗora su a faifai, aka ɗora su a skeli irin na hisabi, za a ga cewa akwai sauran tafiya, akwai sauran aiki. Gwamnati ta motsa, ta motsu, ta yi motsi a cikin lokutan da ya rage mata na shekaru 2 da 'yan watanni kafin ƙarshen wa'adin. Idan aka ɗauki irin waɗannan mataki, matakai ne waɗanda shi ɗan Najeriya, idan kika duba 'yan Najeriya mutane ne waɗanda tsammanin su kullum yakan dogara akan ya za a yi rayu. Idan rayuwa ba ta yi maka zafi ba, to baka da wani abu da zaka koka a cikin tafiyarka. Idan rayuwa ta yi maka zafi, to dole ne ka riƙa kallon abubuwa ta wasu hanyoyi daban-daban wanda kake buƙatar cewa a inganta rayuwarka. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da dama su mulki za a tsaya a yi nazarin irin waɗannan abubuwan. Shi ɗan Najeriya idan baya jin yunwa, baya da wani business da mahukunta. Kuma duk irin waɗannan abubuwan da ake kuka da su kansu shugabanni da suke kuka da lalacewar yadda abubuwa suke tafiya, cin hanci da rashawa, damar da suke samu suna sama da faɗi da kuɗaɗen mutane. Yau dai inda ɗan Najeriya bai nema ya rasa abin da zai kai bakin shi ba, rayuwa ba ta yi masa wahala ba, abubuwan more rayuwa ba su fi ƙarfin shi ba, ba zai kalli duk waɗannan abubuwan da yake faruwa ba.
Za mu jira mu ga wani alƙalima ita gwamnatin za ta fitar na yi wa kanta hisabi.
Wanda za mu kalle su. Sannan mu
Sai kuma mu bi su sannu a hankali mu gani sun yi daidai da abin da hisabin mutane ike a kai waɗanda su ake yi wa wannan hidima.
tsammanin yake ƙwarai da gaske.